Maƙotan Najeriya da kuma waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas, ni na san arina an saci zanin mahaukaciya. Yanzu ka taɓa ji ɗan cin hanci da rashawa ya ce zai maganin cin hanci da rashawa? Ai abin da ya sa shi wannan shugaban ƙasar na soja, ai ya raina ma mutanen Nijar hankali ne. A lalita gwamnati nawa aka bari yau ina babu ko sisi. Sannan ba gaira ba dalili ka zo ka yaudari mutane ko ka yaudari duniya ka ce wai cin hanci da rashawa akwai ma tukunna wata a ƙasa. Saboda mu mun san cewa Bazoum ya tafi ya bar dukiya a lalita gwamnatin Nijar. Amma yau babu ko sisi. Wannan muciyin amanar sojan tare da lalatattun abokanan aikinsa suka zo suka tagayyare Nijar, suka lalata tattalin arzikin, suka ruguza, suka ɗebe abin da suka ɗiba wanda suka tara a lalita gwamnati. Wannan har shugaban kirki ne da zaka ce ya kafa kwamiti wai dan a yi maganin cin hanci da rashawa? To ai shi ba cin hanci da rashawa ba, hakan ya cinye shi wannan sojan da kake gani, hakan ya cinye, ya bar mutanen Nijar sun shiga cikin masifa, sun shiga cikin bala'i, yunwa da fatara da rashin zaman lafiya, duk ya tabbata a Nijar. Lokacin Bazoum da izo, aƙalla zaman lafiya Bazoum ya kawo kashi 60 daga cikin 100 a wannan wata biyun nasa, a wannan shekara biyun nasa da wani abu. To shi kuma yau gashi bai fi wata 3 ba ko wata 4, asarar da mutanen Nijar suka yi na talakawa waɗanda aka karkashe a Nijar suna da yawan gaske. Saboda ba dan wani abu ba, ya yarda ba shi da kowa a Nijar, shi shi kaɗai ne a Nijar. Duk iyalinsa ya ɗebe su ya kai su ƙasashen waje, komai ta fanjama fanjam. Yanzu bala'in da ake ciki na Nijar yanzu, 'yan tada ƙayar baya, 'yan tawaye sun shigo Nijar. Ka je ka tambaya ka ji, ina jin shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan. Tsakanin Nijar da Mali, waɗannan 'yan IC ɗin suka shigo. Jami'an tsaron Nijar sai da aka kashe mutum 104.
A ya ka samu wannan
Aka kashe mutum, ka dakata mana, aka kashe mutum 104. Gwamnatin ta yi ta yi abin ya rufe, abin ya ƙi rufuwa. Saboda menene? Ai mu muna da kafofin jin labarai a Nijar, kamar inda na gaya maka, Arewa Media yadda take da wakilai a state state da local government, haka nake da wakilai a Nijar, local government da state state. Duk abin da aka yi sai sun faɗa mini ko su kira ni ko su turo mini a WhatsApp. Mutum 104 haka aka yi asarar jami'an tsaron Nijar tsakanin bodarsu da Mali. Akwai asarar ta wuce wannan? Dukkan kwamandojin yaƙin da ka sani gwanaye ya ɗebo su ya zo ya tare su a cikin watan capital Yamai kenan, suna gadinsa. To wannan haka ce ɗan kishin Nijar ne?
Amma baya bayan nan fa aka ce ya bayyana a wajen gidan.